أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ga watan 10 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka wanda muke faɗakarwa gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu a cikin Alƙur'ani mu mai girma na ibadat, wanda muka jera shi fasali fasali kamar yadda Alƙur'ani ya zo mufassalan min indillahi. أيها الإخوة والأخوات، ولا ننسى أننا في فصل النكاح كما جاء في القرآن الكريم. Kar mu manta dai muna nan a cikin fasalin aure kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa qabla an nabda'a fi bayanin nikahi, wa qad waradana al-as'ilatu min ikhwatil iman. Wato kafin mu ci gaba da bayani a cikin fasalin auren nan, wato haƙiƙa tambayoyi sun zo mana daga ‘yan uwa na imani. As-su'alul awwalu min Hamis Baba Maitu, wato Ibbi, wato shine mai tambaya ta farko, yana cewa: man tallaqa zawjatahu fa mata qabla tamami iddatiha, fa hal tahrisuhu? Wal jawabu la. Yace wanda ya saki matarsa kafin ta gama idda, shi kuma sai ya rasu, yace to wannan mata za ta gaje shi? Ansa dai ba za ta gaje shi ba, li anna ismata ziwaji yulidul irsa, domin igiyan aure ita ke gadar da gado. Wato bi qaulihi ta'ala: wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lakum, wato in lam yakul lahunna waladun. Kuna da rabin abinda matanku da suke aure da ku wanda ba ku sake su ba, wato kuna da rabi a dukiyansu in ba su da ƴaƴa ko ɗaya da ku ko da wasu. Wato in lam yakul lahu, fa in kana lahunna falakum rubu'u. Idan kuma matan naku suna da ƴaƴa, Allah ya ce kuna da rubu'i, wato a kasa dukiya kashi huɗu kuna da kashi ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka su ma ya ce walahunna rubu'u ma tarakatum, wato in lam yakul lakum walad, suna da rubu'i su matan da suke aure da ku wanda ba ku sake su ba, wato za a kasa dukiyanku kashi huɗu su ɗauki kashi ɗaya, in lam yakul lakum walad, wato in ba ɗa bai kasance a gare ku ba. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu. Idan kuma mazan ku kuna da ƴaƴa wato tare da wayannan mata ko da wasu matan daban, to daga nan sun koma sumuni, sai an kasa dukiya kashi takwas su ɗauki kashi ɗaya. Don haka ashe kenan wanda aka sake ta ba za ta gado ba. Idan an saki mace yanzu, wato wanda ya sake ta ya rasu, to ko da a yau ɗin ne, wato ba za ta gadonsa ba, sannan kuma ba za ta masa iddatul wafati ba. Wato wannan shine bayani kenan. Idan an ce mace an sake ta, to shikenan maganan gado babu shi, babu gado tsakaninsu da wanda ya sake ta. Wato ko a ran da ya sake ta ne ya rasu, wato ba ta da gado a cikin wannan dukiyansa, don haka ba za ta gaje shi ba. Faɗin na sake ki ta sakun nan, to shi ya yanke gado a tsakaninsu. Wato sannan kaga idan ma yana son wannan mata, sai dai ya sake cewa na mai da ke, sannan ta koma. Idan bai faɗa ba ta saku. Don haka babu gado a tsakaninsu. To sannan kuma ya ce wanda yake da mata guda huɗu, sai ya saki ɗaya daga cikinsu, ya ce to shin zai iya auren wata, wato ya sake cika na huɗun, qabla tamami iddatiha, kafin iddanta ya cika? Na'am, zai iya aura, zai auri wata. Ai kai ma kaji, wa qulta qabla tamami iddatiha wa lam taqul iddatuhu. Kai ma ka ce kafin iddanta ya cika, baka ce kafin shi mijin iddansa ya cika ba. Kenan maza ba sa idda kenan. Ashe kenan kai ma kace kafin iddanta ya cika, baka taba jin an ce namiji yayi idda ba. Namiji idan ya koda mata huɗu ne da shi, ya saki mace, ba wai sai ta gama idda ba sannan zai yi aure. Ita ce sai ta gama idda sannan ta yi aure. Namiji baya yin idda kuma ba a taba yi ba. Don haka wanda ke da mata huɗu ya saki ɗaya, don haka zai iya auro wata, wannan tana cikin idda, ɗan uwa musulmi. Wannan shine amsa ɗin kenan a taƙaice.
Wa sanadkhulu fi bayanin nikahi fi fasalin nikahi qismu samin. Yanzu za mu shiga cikin fasalin aure kashi na 8 ne nake tsammani ko? Wa fi suratul Baqara aya 236, aya 237, qala ta'ala: la junaha alaikum in tallaqatumun nisaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Na'am.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Yace mana.
وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku ku maza ma'aura mata, in tallaqatumun nisaa, idan kun saki matanku, malam tamassuhunna, amma ba ku shafe su ba, ba ku yi kwanciyan aure da su ba, ku yi jima'i da su, kun aure su kuma kun sake su alhali ba ku sadu da su kun yi jima'i da su ba, aw tafridu lahunna fariba, ko kuma kun aure su kun sake su kuma ba ku shafe su ba, kuma lam ai au ɗin nan lam tafridu lahunna faridatan, ba ku farlanta musu sadakin su ba a hannu, ba ku farlanta musu sadakin su a hannu ba, inji Allah. Ai ma lam tamassuhunna au lam, lam ɗin nan ta malam ita ce a gaban au ɗin nan na adafi, wannan au harfu adafin ne, wato ma lam tamassuhunna, matukan ba ku shafe su ba, au tafridu lahunna, au ai au lam tafridu lahunna faridatan, kuma gashi ba ku farlanta musu farillan su ba, don haka a hannu, kuma kun sake su kuma ba ku take su ba, to wa matti'uhunna, duk da haka ku ji yadda su daɗi, ba cewa ba ka sake ta ba ka sadu da ita ba, kuma gashi baka ba ta sadakinta a hannu ba, to wa matti'uhunna, ku ji yadda su daɗi, ku kawo wani abu daga cikin sadakin nan ku ba su, ku kyautata musu. Alal musi'i qadaruhu, wato mayalwaci yayi gwargwadon iyawansa, gwargwadon yalwan da Allah ya bashi, wa alal muqtiri, haka nan matalauci wanda bashi da shi, qadaruhu, shi ma yayi gwargwadon iyawansa abin da Allah ya bashi. Wato idan kun aure mata kuma ba ku take su kun yi jima'i da su ba, sai kuka sake su, kuma daɗin daɗawa ba ku farlanta musu sadakin su a hannu ba. Ku biyo wannan ayar da ke don akwai nazirin ta a cikin wannan nan gaban mu insha Allahu za ku ji ayoyin biyu abin da suke magana. Wannan tana magana kun aure su ba ku safe su ba, kuma ba ku ba su sadakin su a hannu ba, sai kuka sake su. To wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku musu alheri. Alal musi qadaruhu, akan mayalwaci yayi gurgudun iya ikonsa, wa alal muqtiri, haka nan wanda ba shi da shi shi ma qadaruhu yayi gurgudun ikonsa. Mata'an, wannan wani amfani ne da Allah ya yanka bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara ayi. Wato ku auri mata ba ku farlanta mun sadaki a hannu ba, kuma sannan ba ku take su ba kuka sake su, kuma ku kyautata musu da irin wannan kyautatawa, in ji Allah. Haƙƙan wannan dole ne alal musinina, akan masu yin abu domin Allah. Duk mai yin abu domin Allah, in ya auri mata bai danka mata sadaki a hannu ba, sannan kuma bai take ta ba, kuma ya zo ya sake ta, to a kansa ne dole ne ya ɗauko wani abu ya bata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gaban ya ce wa in tallaqatumuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة.
Na'am.
فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Yace mana.
وأن تعفوا أقرب للتقوى. ولا تنسوا الفضل بينكم.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
Wa in tallaqatumuhunna, idan kuma kun saki matan, min qabli an tamassuhunna, kafin dai ku shafe su ku yi jima'i da su, wa qad faradtum lahunna faridatan, gashi haƙiƙa faradtum lahunna faridatan, kun farlanta musu sadakin su a hannu, bayan kun ba su sadakin su a hannu, Ba ku shafe su ba sai kuka ce kun sake su, to ba ƙwace sadaki ake yi ba. Allah ya ce a nan kuma tunda an ba su sadaki a hannu, fa nisfu ma faradtum, suna da rabin abun da kuka farlanta musu na sadakin nan. Idan 50,000 ne ko 100,000, sai ka bata 50 ka ɗauki 50. Illa an yi afuna, sai in matan ne suka dinga yafe muku su ce a'a, su ba za ku karɓi sadakin ku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wannan da wato ƙarfin ƙulla auren yake a hannunsa, shine miji din ya ɗora yafe, wato sai in mazan kuma suka yafe, ko dai matan su yafe su ce ba za su karɓa ba, ko kuma su mazan waɗanda su ne da ƙarfin aure, wanda in sun ce sun fasa aure, aure baya ɗauruwa. To don haka sai in su suka yafe, to in su sun yafe, idan 100,000 ne sai a bar mata matan 100,000 gaba ɗaya. Mijin ya ce a kije da shi, ai mi zan yi da sadaki tunda dai Allah bai yi zaman mu da ke ba, na bar miki tunda na baki sadakin nan. Ko kuma ita matar ta ce a'a, ita ba za ta riƙe sadakin ka ba, ta yafe. To wannan in an yi haka shi kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato wanda ƙarfin ƙulla auren yake a hannunsu su ne maza. Kai, Allah ya ce wa an ta'afu, ku mazan ku yafe wa matan sadaki tunda kun farlanta musu a hannunsu, kuma ba ku shafe su ba, kun sake su, da Allah ya ce kai ku yafe musu, kar ku karɓi sadakin nan, ai kaga ba daɗi. Wa aqrabu littaqwa, wannan shine mafi kusa da tsoron Allah, ai bi ma'ana shine tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, ku maza kar ku manta fifikon da ke tsakaninku da mata. Ai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, ku mazan Allah ya tabbatar kun fi matan ƙarfi, don haka ku yafe musu tunda marayu ne. Inna Allah, Allah ya ce, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, ya ku musulmi ma'aura, mazan ku da matan ku, basirun, Allah mai gani ne. Wayannan ayoyi guda biyu, ɗaya ya nuna auren tafwidi, ɗaya wato ya nuna auren wato ajalan kenan, shine wanda ake ce muku ya biya sadakin matansa naqadan ba ajalan ba. Idan an ce wane ya biya sadakin matansa naqadan, wato bi ma'ana yadan biyadin, ya bata hannu da hannu. Idan an ce kuma ya yanka sadaki amma ajalan, wato ajali zuwa rana kaza za a ba da, to wannan bai hana a ɗaura auren, an biyo shi bashin sadaki. Kamar wanda suke cewa wai a aure babu bashi, a'a, ai bashi daidai ne, bashi addini ne. Ya za a ce a aure babu bashi? Duk malamin da ya ce aure babu bashi, ya yi lissafi shi nawa ake bin sa bashi. Abinda dai ake so a yi rubutu, tunda an yanka mata sadaki bata bai shiga hannunta ba don wata larura, ko ya kai dabbansa bai sayar ba, ko ya kai amfanin shi bai sayar ba, kuɗin da dai yake tsammani kafin a ɗaura auren ga yanda suka zama ba su samu ba. Don haka ta hanyar wato ɗayan biyun da na faɗan nan, to don haka yana da ‘yanci ya je samu iyayen ya ce ya kai dabbansa bai samu ya sayar ba, ko saniyarsa, ko kuma ya kai amfanin gonansa bai samu ya sayar ba, ko kuma a'a gida ya sa a kasuwa an taya amma ba a kawo kuɗi ba. Yaya a ɗaura aure, a rubuta mata sadakinta, bayan an ɗaura aure zan bata. Wannan shine ajalan. Wanda duk ya ce ba za a yi ajalan ba, to wannan ba shi da aya. Ayan farko abin da ta nuna an ɗaura aure kuma wa malam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, ba ku shafe su ba kuma dama ba ku farlanta musu farillan su a hannu ba. Allah ya ce wa mati'uhunna, wannan ku yanka abin da kuka ga za ku iya ku ba su, ba maganan rabi a wannan ayar, domin dama ajalan ne. Don haka ta biyu kuma kun riga kun farlanta musu, Allah ce to tunda kun farlanta musu fa nisfu ma faradtum, suna da rabin abun da kuka yanka musu, wannan halal din su ne ba kyautatawa ba. Allah ne ya ce dole a bar musu rabin nan. Amma in ba ku farlanta musu sadaki ba, kun sake su kuma ba ku shafe su ba, Allah ya ce wa mati'uhunna alal musi qadruhu, har ma an ba mai yalwa wanda ke da dukiya yayi gurgudun iyawansa, haka nan wanda yake muƙutiri shi ma qadruhu, marar shi shi ma yayi gurgutonsa. Amma inda an ba da sadaki to fa nisfu, rabi ne. Don haka wannan ayoyi guda biyu, ɗaya tana maganan ajalan, ɗaya tana maganan naƙadan, ɗan uwa musulmi. To wannan aure ya inganta a ɗaura aure ko da ba a danƙa sadakin ba in dai an yanka shi. Sai dai shi ya sani idan aka ɗaura aure a irin wannan bai ba da sadakin a hannu ba, amma an yanka an san shi, to sai a rubuta sadakin ta dubu kaza ne, an yadda a ɗaura aure. Randa wato aka ɗaura aure ya take ta, to shikenan ta ci sadakin nan gaba ɗaya, ko da taku ɗaya mata, ko da saduwa ɗaya mata, to sadakin ta cinye shi gaba ɗaya.
Ran da ya sake ta, sadakin gaba ɗaya za a bata, tana bin sadakin nan. Maza, haka addinin musulunci ya tanada. Ko taku ɗaya ko jima'i ɗaya kai da ita, ta cinye sadakin gaba ɗaya. Don haka za a bata wannan sadaki nasa a cike cif cif. In ka ga baka bata sadakin ta ba, to sai dai in ita ce ta ce taƙi. Idan ta ce taƙi, to dama akwai babin kul'i. Wannan za a zauna, waliyai su zauna da nata da naka, a tabbatar wato ita ce taƙi, baka cutanta, baka dukanta, baka zagi iyayenta, kana kula da lafiyanta, abincinta kana kula da shi, sutura kana yayake ta ce a ita dai ta gaji, za ta huta. To a irin wannan ake shigo da babin kul'i, wato fi maftadat bi. Haka Qur'ani ya ce a Bakara, ya ce babu laifi abin da matan suka fanshi kansu da shi in sun ce su sun gaji da aure ba sa so, in babu wani dalili. Yan uwa musulmi, wayannan ayoyi guda biyu, guda ta farko tana magana akan ajalan, guda ta biyu tana magana akan naqadan. Yan uwa musulmi, to don haka ashe kenan kun ji yanda addinin musulunci ya tsara mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa la junaha ya ce a cikin suratul baqara ne aya 230, a cikin wato wannan baqaran dai Allah ya ce wala ta inna Allah bima ta'maluna basir. Allah ya ce kuma wato a cikin suratul talaqi aya ta 1 zuwa ta 11, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Ya ce mana
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ya faɗi yadda za a yi zamantakewa da mata, ya faɗi yadda ake sadaki da kuma wacce aka sakatin ba a shafe ta ba bayan ba a bata sadaki a hannu ba, ya faɗi kuma wacce aka sake ta ba a take ta ba alhali an bata sadakinta a hannu. To sai Allah ya faɗi yaya kuma ake yin shikan, abubuwan dai bayani na shika duk Qur'ani yayi bayani. To yanzu kuma zai gaya mana shikan ma asalinsa in an zo shika wani lokaci ya cancanta a sakin nan. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Abdullah Sallam ya karanta mana wannan suratun Dalaki, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shi kadai aka masa harfin nida'i, wato ya ayyuhan nabiyyu, ai wato annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka zo ba da hukuncin sai aka ce idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata. Wato ke kun ga kenan wato khitabun li nabihi, khitabun li ummatihi. In kun ji an kira annabi Muhammadu irin wannan, to ana magana da al'ummarsa ne gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata, ai bi ma'ana idan za ku saki matanku, faɗalliquhunna, ku sake su. Wato idza ta shigo ta mai da wannan, in za ku saki mata, to faɗalliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, a daidai iddansu. Ku sake su a daidai iddansu. Saki ba na hauka ake ba, ba na hargutsi ake ba, ba na jahilci ake ba, yadda Qur'ani ya tsara a saki mata haka musulmi suke sakan matansu. Ai faɗalliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, daidai iddansu. Wanne ne daidai idda? Idan zaka saki matarka sai ka bari in ta yi haila ta gama ta yi wanka, ya rage ka dawo mata kusadu, to kar ka dawo mata. Kin yi wanka? Eh, na yi wanka. Kin kammala? Kin na kammala, na yi wanka. To dama ina niyyar zan sake ki, ga takardanki na sake ki. Duk mai niyyar ya saki matarsa, to da haka ake saki. Idan ka shafe ta bayan ta yi wanka ka komo mata ka sadu da ita, to sai ka sake jira sai ran da ta yi jini ta gama kuma, Sannan ka sake ta. Wannan shine saki na addinin musulunci, ba saki na bid'a ba. Wannan shine saki na musulunci wanda Qur'ani ya tabbatar mana. Don haka sai ta gama haila, ta yi wanka, ya rage in mai wanda za a sadu ne a sadu da ita, sai ka ce kin gama hailanki, kin yi wanka, eh, ce to ga takardanki. Kar ka yadda ka sake taba ta kuma. In ka taba ta, sai ka sake jira kuma ta yi wani jinin ta gama, sannan ka sake ta. Shine fa talliquhunna li iddatihinna. Daga nan in kun sake su sun gama jini, sun yi wanka, kun ba su takarda, to daga nan ku mazan wa ahsul iddata, daga nan sai ku fara kirgen idda. Ran da jininta ya zo na farko, sai ku ce mata kin yi jini ɗaya. Ran da ya sake zuwa, sai ku ce mata kin yi jini biyu. Ran da ya sake zuwa, sai ki ce kun yi jini uku. Wace kin gama jini? Eh, kin dama tana ɗakinta kamar yadda musulunci ya tanada. Kin gama wanka a jini na uku? Eh, to shikenan, ko gobe kai ko yau kika samu ki ɗaura aurenki. Sai ka kawo atamfofi da kuɗi da ka tanada, yanda musulunci ya ce idan mutum zai matarsa ta gama idda za ta tafi, lalle dole ne akan mumini ya samo mata kuɗi, ya samo mata ɗan zannuwan da za ta ɗaura gurgudun abin da zai iya. Ya ce sallame ta, ya ce to iddanki ya gama, wannan gashi kya je ki ɗaura ki zawarci, wannan kuma ya kya je ki ɗansa sai abubuwa kafin nan. Sai ku yi ban kwana, ta tashi ta tafi ta je ta yi aure. Wannan shine saki na addinin musulunci, inji Alqur'ani, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Ku maza ma'aura, ku mata ma'aura, gaba ɗaya an tattara ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Ku mazan, in kun saki matanku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku hudda su a cikin ɗakunansu. Duk matan da aka sake ta, to kada a fudda ita daga ɗaki, inji Allah. Amma wattaqullaha, ga mai tsoron Allah, inji Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna, su ma matan su ji tsoron Allah, kar su fita da kansu, kar mijinsu ya fudda su, kar kuma su su fita. Su zauna a ɗakin mijinsu nan su ci gaba da idda su har su gama idda, sannan miji ya kawo alheri da zai mata wanda Allah ya ɗora masa ya mata, sannan ya sallame ta ta tafi ta je ta yi aurenta. Wannan shine saki na addinin musulunci. Idan miji ya saki mata kuma ya kore ta a ɗakinta, wannan baya cikin wattaqullaha rabbakum. Idan ita matar aka sake ta, ta ce ni shegiya ce, a sake ni in zauna a gidanka, to ita ma bata cikin wattaqullaha rabbakum. Ya auri jahila, bai samu gida ba in Allah ya so wannan. Ya auri jahila wanda yake tantagariya gaba ɗaya, bata san addini ba, bata san ciwon kanta ba, yanzu za ta ɗauki nauyinta gaba ɗaya da ci da shayarwa da tufatarwa da kuɗin magani, kuɗin wankinta, kuɗin kula da lafiyanta, ko ya sake ta tana kan mijin ne. Yanzu gashi kin taho gidan ubanki, kin zo kin ɗora musu wannan musifa, kin ɗora musu wannan bala'i. Wato kaga jahilci kenan. Don haka ku mazan kar ku fudda su, su ko matan kar su fita har sai sun gama idda, inji Allah subhanahu wataala. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Sai dai in sun zo da wato alfasha bayyananniya, ka sake su suna gidanka suna idda, kuma sai ka ganta da wani tare da ita, fahishatin mubayyina ne. Ko ta fita ta je ta yi zina, fahishatin mubayyina ne. Ko kuma ka ganta da, ko kuma tashin hankali ta ce tunda an sake ta yau kowa ma zai ci kaniyansa, za ta bala'i a gidan nan yau, ta je ta tashin hankali, tana zagin iyayenka, tana fitina. Wannan shi ma fahishatin mubayyina ne. Wayannan ka'idodi in sun cika, to lokacin da za a kore ta a wannan gida yayi, ta tafi gidan iyayenta, ta je ta nemi inda za ta zauna. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, kun ji yadda addinin musulunci ya tanada mana. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna illa an ya'tiyna bi fahishatin mubayyina. Wa tilka, ku saki mace a daidai iddanta kamar yadda aka faɗa. Wa tilka, sannan kuma ku ƙirga ƙidayan iddan nan jini zuwa uku. Wa tilka, sannan kar ku fudda su in kun sake su. Wa tilka, sannan kuma su ma kansu kar su fita in an sake su. Wato hududullahi, dokokin Allah ne tsakanin mazan da matan. Wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya kekketare dokokin Allah nan, ya kiyan da Qur'anin nan ya faɗa bai aikata ba, to faqad zalama nafsahu, haqiqa ya zalunci kansa da kansa, inji Allah subhanahu wataala. Wattaqullaha, wato la tadri ko la Allah, abin da yasa Allah ya ce in kun saki mata kar ku fudda su daga gidansu, daga ɗakunansu, kuma su ma kar su fita.
Ai dalili ya ce la tadari, kai da ka sake ta baka sani ba, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, wataƙila Allah zai farar da wani al'amari ya zama auren kafin ta gama idda ai kun daidaita da juna har ku aifi wani ɗa wanda yake mai albarka wanda da sannan na farko ba ku aife shi ba. Ya zama mai kuɗi, ya zama mai hali dai kamar yadda aka saba yi, ya zama kuma nan gaba shine ma zai zo ya riƙe ku. Dan uwa musulmi, an sha yin haka. Wasu ma za su rabu da iyayen, wato ana can amma haifi ‘ya'ya, ran da ‘ya'yan suka yi kuɗi suka samu abin duniya, sai kaga sun ɗauko tsohuwar, sun ɗauko tsohon, sun sai gida, sun zo sun mai da auren dole. Mun ga wannan. Eh, mun ga wannan ƙwarai da gaske. Eh, sau da yawa gashi nan, wato sai ‘ya'yan ma su zo su mai da auren, kaga dai ai girma ya faɗi an ji kunya. Ashe kenan shi yasa Allah ya ce to in an yi sakin nan ka basu a ɗakin ka, su ma kar su fita. Wannan shine addinin musulunci ya tanada. Don baka sani ba, la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba, watakila Allah zai farar da wani al'amari. A suratul nisa'i ma har ya ce wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Wato asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Ashe ku ba ku sani ba, Allah zai kawo alheri mai yawa ya sanya a tsakaninku. To kun ji yadda addinin musulunci ya tana, ya ce a gaban.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Yace mana.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Yace mana menene? Fa idza balagna ajalahunna, to idan sun kai gab da ajalahunna, ai iddatahunna, iddansu, ku mazan da kuka sake su, in fa kun san kuna son matanku, fa amsikuhunna bi ma'rufi, to ku riƙe su yadda shari'a ta tanada a riƙe mace, abincinta, wurin kwananta, suturanta, rashin lafiyanta, wato kula da wankinta. Ku riƙe shi gamgam. In dai kun san za ku yi irin wannan, to in kuna son matanku, kafin su tsallake su gama iddan nan, saura kwana 2 ne, saura sati 1 ne, saura sati 3 ne, gwargwadon dai yanda kuke son matanku. Amma in sun kuka kuskura suka gama idda, to babu wannan hukunci. Domin ko sauran kwana 1 ne, babu yanda za a yi wani namiji ka gan shi da ita, kana iya ka je kotu ka ce ga wani ya zo wajen matarka alhali bata cika iddanka ba. A yi shari'a kuma a hukunta shi, shari'a bata yadda ba, ko da kwana 1 ya rage. To a irin wannan, in kuna so ku riƙe kayanku, shine gab da idda kenan. Amma in kuka bari fa suka gama iddan nan, yau ta gama jini 3 har ta yi gonka ta gama, to ko a gidanta take ya halatta ta yi bako. Ya zo ya sallama, salamu alaikum, wance tana nan? Kai mijin ya halatta kuma a tambaye ka. Ta gama idda, baka da igiya, baka da ismanta yanzu, ko a gidanta take ya halatta wani namiji ya zo neman ta aure, balle in ta koma gidan iyayenta. To a wannan hali ba za ka ce na mai da ke ba, sai dai ka shiga takara in tana son ka, to shikenan fa, wato abun ya koma ɗanye kuma yanzu sai ka nemi aurenta. ‘Yan uwa musulmi, amma kafin gab da gama iddan nan, to in kuna so fa amsikuhunna, ku riƙe su bi ma'arufi, yadda shari'a ta tsara a riƙe mata, aw fariqu, aw sarrihu, aw fariquhunna, ko kuma ku rebu da su bi ma'arufin, da kyautatawa, ku kawo kuɗi, ku kawo ƴan zannuwa gwargwadon abin da Allah ya baku. Wance yau iddanki ya cika, to gashi ga wannan, ki je ki dan kashe kafin ki daura aure, wannan ƴan zannuwa kya daura ki dan yi zawarci. Musulmin kirki haka Allah ya ce, haqqan alal muttaqina, haqqan alal muslimina, in ji suratul Baqara. Duk musulmi in dai na kirki ne mumini, to dole haka zai yi wa matar da ya saka in ta zo tafiya, in ji Allah subhanahu wataala. Aw fariquhunna, wato wa ashidu, wato kuma idan kun zo saka, ko ku kun zo maidawa, ko ku an zo aure, ku shaidar wa zawai adalin minkum, mutane guda biyu ma'abuta adalci daga cikinku. Wannan shine asalin shaida, ba za a ɗaura aure ba sai an yi shaida. Haka in za a maida aure ma sai an kafa shaida, aƙalla mutum biyu masu adalci.
Ko da kuke ga ana taro a cika ƙofar gida, to dai ana neman mutum biyu zawai adalin minkum, mutum biyu ma'abuta adalci. Maluma ne da suka ga wannan aya suka ga ai ya halatta kenan a tara mutane. Shi yasa masu littattafai suke cewa istaksiru mina shuhudi kas 30 wal 40. Daga nan ma kuna iya ku yawanta masu shaidan kaman 40 ko 30, duk yadda kuka gayyata, ko za ka iya gayyatan gari sai ka gayyata. Amma dai babu shakka ana neman adalai zawai adalin minkum, kuma ku masu shaida in an kira ku, wa aqimu shahadata lillah, ku tsaye da shaida domin Allah, abinda aka yi shi za ku tabbatar, shi za ku faɗa. Mai mai da matarsa in ya kira ku ya kafa shaida, wani da wani na mai da matata, to ku faɗi abin da aka yi. Idan ya saki mata ya ce wani da wani na saki matata, to ku faɗi sakin da aka yi, in ɗaya ne, in biyu ne, in uku ne, ku tabbata dai kun faɗi adalci, abin da aka neme ku da shi kenan. Wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. Yace zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wancan dokokin aure tun daga Bakara da muka farun nan har zuwa wannan sura, duk abin da aka faɗan nan fa yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ana wa'azi da wannan dokoki ne ga wanda ya kasance daga cikin ku yana imani da Allah da ranan ƙarshe. Wanda bai imani da Allah, wanda bai imani da ranan ƙarshe, bai tsoron azaban Allah lahira, bai ƙaunan aljannan Allah lahira, shi wannan dokoki ba su shafe shi ba, ko ba zai aiwatar da su ba. Amma mai tsoron Allah, mai kuma ƙaunan ya samu aljanna, mai tsoron ya shiga azaban lahira, ‘yan uwa musulmi, to shine yake bin wannan dokoki, ‘yan uwa musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha ko yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce na yi alƙawari duk wanda ya ji tsoron Allah game da auratayyan nan nasa, ya bi wayannan dokoki, wannan Allah zai fidda shi a kuncin auren nan. Yaj'al lahu makhraja, Allah ne ya masa alƙawari, ya ce zai saba masa mafuta, ba zai shiga halin ƙaƙa na kayi ba. Sai dai bai wuce irin na jarraba wannan ba yau a ce akwai yau babu, amma Allah ya ce zai taimake shi yanda zai riƙe gidan nan. Kaga mutum ya tara ƴaƴa 20 malam, goga shi kaɗai ne amma bai san inda suke ci ba. Malam Allah ya buɗa masa. Idan Allah bai buɗa ba, sai ya zama ya fita ya nema bai samu ba, ga ƴaƴan ga iyalai. Ya zai da Allah? Amma Allah da ikonsa, in dai zaka kwatanta yadda zaka riƙe gida tsakani da Allah, to shi Allah yana nan sai ya taimake ka ya rufa maka asiri. Wannan alƙawari ne na Allah. Don haka ake son jin tsoron Allah a yanda Allah ya ce a kowace irin harka ne, to Allah zai taimake ka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce gaban.
ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره.
Allah ya ce bayan
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Bayan ya sa masa mahuta, wa yarzuquhu, kuma zai azurta shi min haythu la yahtasib, sai inda bai yi tsammani ba. Sai dai abu ya ta fito masa kawai, a ce gashi nan, a ce gashi nan, a ce gashi nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah, kai wanda duk ya dogara ga Allah, ya riƙe wannan dokoki, Allah ya ce fa huwa hasbuhu, babu shakka Allah ya ishe shi. Kuma wannan abin da aka saba gani ne, in ji Allah. Fa huwa hasbu, ya ce menene? Inna Allah, lalle Allah, baligu amrihi, Allah mai isar da al'amarinsa ne, komin tsawo komin gajarta. Sai dai in ba a yi haƙuri ba ko ba a bi dokokin Allah ba, amma Allah zai isar da wannan alƙawari da ya ɗauka wa mutane, sai dai su mutanen su saba, in ji Allah. Kuma don kana yi kaga abin tukun, kar ka damu, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. A'a, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in waqata. Hakika Allah ya sawa kowane abu lokaci. Lokaci na yi zaka ganka a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai ya ce gaban.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Ya ce,
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Ya ce wallahi ya izna, Ƙur'ani ya faɗi yanda ake saki, Ƙur'ani ya faɗi yanda in an sake ta yanda za a riƙe ta daga Bakara har zuwa nan. To yanzu maganan ai tana sake, yanzu an riga an sake su matan. Ya ce to wallahi ya isna minal mahidi, daga cikin matan da kuka saka waɗanda suka ɗebe ƙauna daga haila don tsufa har mahaifa ya naɗe, yanzu ta daina haila.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato fa iddatuhunna, su wannan iddansu ba a ce salasatu qur'in, ba a ce jini uku. Fa iddatuhunna, to su adadin iddansu salasatu ashhurin, watanni guda 3, wata za a ƙirga musu. To in za a zo sakansu sai a sake su a farkon wata, kamar yadda aka saba haila a farkon wata ko a ƙarshen wata ake yin ta. To irin waɗannan su ma in za ka sake su sai ka sake su a farkon wata, kamar yadda aka ce waccar sai ta gama wanka ta yi komi sannan ake sakanta, ba a sakanta a tsakiyar taku. To wannan kuma sai a sake ta a farkon wata. Idan an sake ta a farkon wata, wata ya ƙare sai a ce ɗaya, ya na biyu ya ƙare a ce biyu, na uku ya ƙare a ce uku, sai a ce to yanzu kin gama idda. Ita ma sai a kawo kyautata wanda Allah ya ce mata a mata tilas ɗin nan, sai a bata a sallame ta, inji Allah. Waɗanda suka ɗebe ƙauna daga haila kenan. To ba ita kaɗai ba, wallahi lam yahidin, da kuma waɗanda sam sam ba su fara haila ba. Al'adan wasu ƙabilu a nan ƙasa suna aure da ‘'ya'yansu ma tun ba su fara haila a gidansu ba. Don haka ake abinan nasu. Wasu ma suna ɗauka cewa in mace ta fara haila a gidan, ai zunubi ake rubutawa a gidan. To wannan kuma jahilci ne. Amma dai wasu ƙabilun sukan aure da ‘'ya'yansu ‘'yan ƙanana tun ba su fara haila ba, a gidan mijin suke haila. To in an saki mace wanda bata fara haila ba sam sam, to ita ma kamfanin ta ɗaya ne da wannan tsohuwa wanda ta ɗebe ƙauna daga haila. Su ma wa'annan watanni ake ƙirga musu kamar da daidai da tsofaffin matan nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma lam yahidin, kila akwai wata ma Allah ya yi ta bata hailan. To ita ma dai wannan in an sake ta wata 3 ake ƙirga mata, kamfanin su ɗaya ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulatul ahmali, to idda na uku kuma bayan an faɗi na waɗannan masu jini, an faɗi na masu watanni, idda na uku kuma ma'abuta ciki, mata da aka sake su da ciki, su kuma ajaluhunna, wato ajalin iddansu an yaba ana hamlahunna, wato su haife cikinsu. Idan aka saki mace yanzu bayan sakin ta haihu ba ta da idda, iddanta ya ƙare. To balle aka ce ta yi kwanaki, balle a ce ta yi watanni, balle a ce kaza. Ran da dai ita ta haihu bayan saki, to ranar iddanta ya ƙare, ko kuma a lokacin iddanta ya ƙare. Don haka daga nan ya halatta ta yi aure in ana auren mai jego, ya halatta mata. Don haka shi ƴan uwa musulmi, wa'annan su ne kamfanin idda guda uku, wato wannan ta baya masu ciki, wato iddan su in sun haife cikin su, inji Allah. Wa ulatul a'mali ajaluhunna an yab'ana hamlahunna wa man yattaqillaha. Kai ƴan uwa musulmi dai Allah yana nanatawa, duk wanda yake jin tsoron Allah, yake tsare wannan dokoki da Allah ya shimfiɗa tsakaninsa da iyalansa, da tsakanin saki da maidawa, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wato ya ja'allahu min amrihi yusran, Allah zai sanya masa sauƙi daga al'amarinsa. Kai malam kaji dai, waje Allahu min amrihi yusran, Allah zai sanya masa yusran, wani sauƙi, min amrihi, daga al'amarinsa. Malam alƙawari uku Allah yayi alƙawari a irin waɗannan ma'aurata, alƙawari uku: yaji Allahu min amrihi yusra, yaji Allahu makharaja, yaji Allahu ɗayan menene eh yaji Allahu min amrihi yusra, yaji Allahu makharaja, akwai ɗayan ma ai uku ne. Don haka ashe kenan wa yu'zim lahu ajra ko shine na uku ko, to yana nan a gaban mu kenan. To don haka dai Allah ya masa alƙawara malam, wato anda duk suka bi wa'annan dokoki, ashe mafi yawa wahalan da ake gumurzu da shi a bayan duniya nan a tsakanin ma'aurata rashin bin dokokin Allah nan. Shi yayi alƙawari, Allah bai saba alƙawari. In dai ka bi, baka cutan matanka, baka bari su da yunwa, gurgudan abin da Allah ya maka, wato kana musu, Allah fa yayi alƙawari zai ruha maka sutura, zai ruha maka asiri. Ba za ka rasa kawo musu abin da za su cin ba, ƴan uwa musulmi. Don haka ya ce mi gaban kuma.
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Ka ji shi ba. Allah ya ce zalika, wancan waɗannan, zalikal hudud, wa'ancan dokoki kaf gaba ɗaya da Allah ya faɗa a wannan ayoyi, wato amrullahi, ai amrun minallahi, umurni ne daga Allah. Umurni ne wanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, anzalahu ilaikum, ya saukar muku da shi. Wannan dokokin gaba ɗaya duka ayoyin Qur'ani ne manzon Allah ya zo da shi, yanda ake auratayya, yanda ake saki, yanda ake zamantakewa, yanda ake sallaman mata da aka sake su, ƴan uwa musulmi. Anzalahu ilaikum wa man yattaqillaha, Allah da ya sake kulla alƙawari, ya ce duk wanda ke jin tsoron Allah, wayannan duk abubuwan da Allah ya faɗa yana aiwatar da su, Allah ya ce yu'zim lahu ajra, Yukaffir anhu, kaji ma ashe yukaffir anhu sayyi'atihi, kaji a ciki akwai gafarta zunubi, domin ya bi dokan Allah, ya bi dokokin Allah, ya yi abin da Allah ya ce, Allah yana kankare masa zunubansa, kuma wa yu'zim lahu ajra, ai an yadkhulahu fi jannatihi, kuma Allah zai girmama masa ladansa ranar kiyama, ai ma'anansa ya shigar da shi cikin aljannarsa, inji Allah. Yace
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Yace mana
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف.
وإن تعاسرتم.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce askinuhunna, matan idan kun sake su, askinuhunna, ku zaunar da su, min haisu sakantum, ta inda kuke zaune, a irin gidan da kake zaune. In haya zaka kama mata, zaka kama mata a irin inda kake zaune ne, wato gurgudun iyawanka, inji Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma gidan da take ne ka sake ta, kaga kana da halin barinta a wurin, to irin wannan wurin dai Allah ya ce za ku saka, ba a ce ku yi abin da ya fi ƙarfin inda kuke zama ba, inji Allah. Min wujudukum, gurgudun samunku. Wala tudarruhunna, kada ku yadda ku cutar da matan da kuka sakan nan. Kaji a ce duk wanda ke cutar da matan da ya sake ta, to Allah ya ɗebe wa'ancan alƙawara da ya masa, kuma lalle za su yi faɗa da Allah. Wala tudarruhunna, kar ku kuntata, ku cutar da su, litubayyiqu alaihinna, wato ku zo kuna kuntata musu. Ashe ka sake ta, baka so ta yi idda a gidanka, kai ta gallaza mata, ta ce kai ita dai gara ta koma gidansu. Wannan Allah ya san da kai. Idan kana haka, to lalle Allah ya ɗebe alƙawarin da ya maka in nan, ka karya masa dokoki, ba zai cika maka wannan alƙawari, ka karya su, inji Allah subhanahu wataala. Wala tubarruhunna litubayyiqu alaihinna. Allah ya ce idan kun sake su kuma, wa in kunna ulati hamlin, idan sun kasance ma'abuta ciki ne, wato kuka sake su, inji Allah, wato ulatan, fa amsikuhunna, fa amsiku alaihinna ko fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. To za ku zaunar da su, kuna ta ciyar da su har su haife cikin su. Idan ka sake ta da sabon ciki, misali ana kaddara ciki yana da wata 9, ko haka ne ko? To za ka iya ciyar da ita ko da shigan farko ne, ƙaramin ciki ka sake ta, to za ta zauna a gidanka kana ci da ita hatta yada'na hamlahunna, har lokacin da suka haife cikin su. Idan kuma wato ka sake ta cikinta ya girma, ba zai daɗe ba, gurgudun neran da ta haihu bayan saki, to shikenan ciyarwa da tsakaninka da ita na iddanta wato ya ƙare. Daga nan za a shiga sabon ciyarwa kuma, wato na shayar maka da jinjiri, domin matan da ka saka Allah bai yarda ta shayar maka jinjirinka a kyauta ba, ba a yin haka. Don dama abin da yasa kai ke ci da ita, kuma jinjirin yana ci a jikinta ta nononta, ko kuma tun yana ciki ta mahaifansa, wato yana nan a cibiyansa an kulla da na uwar, abin da duk ya ta ci a gidanka, wato za a tace a mai da shi abincin jinjiri a cikin, sannan ana turawa a cikin yaron. A haka yake rayuwa har a haife shi. Bayan nan kuma in an haife shi tana shayarwa, abincin da kake kawo mata a nan ake tatsan nono, jinjirin naka yake sha. To yau ka sake ta kuma ka ciyar da ita, ta haihu yanzu, shine ta yaba ana hamlahunna. Da sun haihu to idda ya ƙare. Yanzu maganan ciyarwa a idda, idan tana zaune a gidanka ne, zamanta a gidanka ya ƙare, daga nan tana iya komawa gidan iyayenta da jinjirinta. Kuma abun da yake kanka yanzu sai ka ba da kuɗin jinjiri kana ci da shi har a yaye shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hukunci shine za mu shiga insha Allah. Allah ya ce hatta ba ana hamlahunna fa in araba ana lakum fa atuhunna ujurahunna. To idan kun sake su kuma sai aka wayi gari yanzu za su shayar muku da jirajiran da kuka sake su da shi ko suka haifa muku bayan saki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce fa'atuhunna ujurahunna, to sai kun biya su ladan su tukunna. Malam, ka ji adalci a wajen Allah, domin abincin da take ci shine jinjirin yake ci tun a ciki har wajen shayarwa, duka abincin ne. Kai kuma ba naka a ciki, kaga bai daidai ba. To.
To Allah ya ce tukun ba za su shayar muku ba sai kun biya su. Sai a zo a tsadance nawa za a biya kullum a wata. Idan ma kun san addini, ba sai an je kotu ba, a gida ake sasantawa. To nawa zan baki na shayarwa? Sai ku daidaita da ita, ku yi kanku sulhu, shikenan, ba sai an je kotu ana fallashe fallashe ba. Wannan bai dace ba. Wato wanda suka san addini haka suke yi. To sai ka riƙa biya tana shayar maka ɗanka daga nan har a yayi. Ɗan uwa musulmi, kun ji yadda addinin musulunci yake. Fa in arba'a lakum fa atuhunna ujurahunna. To sai Allah ce wa atamiru bainakum bi ma'rufi, ku yi shuɗanya a tsakaninku, ku yi mu'amala a tsakaninku bi ma'rufi, yadda shari'a ta dace, ta hanyar sulhu. Ba a je kotu a je ta uwa uba kaza a yi ta ɓata lokaci ba. A'a, aure baya son cin mutunci. Shi yasa in za ka yi saki ba a yadda ka zazzage ta ka ce koma gidan ubanki ba, domin Allah zai iya jarraban ka kace ka dawo wajenta. Kana zuwa kai sallama a ce waye, a ce mijin wani, a ce a ku ƙyale shi, wani dan iska ne, wannan cin mutuncin da ya miki. To kun ga ashe ɗan uwa musulmi, shi yasa Qur'ani yake horon maza ma'aura su bi wannan hanya, yake horon matan su kansu da ake aura su bi wannan hanya a tsakani daidai. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf, ku yi shuɗanya a tsakaninku wajen sakin ne, wajen riko ne, wajen zamantakewa ne, yadda shari'a ta tsara a sulhance ta hanya mai kyau. Sai ka ga bayan an yi saki ba za ka ji kunyan zuwa gidan ba, ɗan uwa musulmi. Da ƙarfin jiki za ka je, domin ba ka yi walaƙanci ba, ka yi duk abin da Allah ya ce a yi. Wani ma in yi sakin a yi, nema ake ya dawo, har ma aika ake a bashi haƙuri, ka yi haƙuri ka dawo da matarka, me ya haɗa ku? To kaga wannan akwai mutunci kenan, ɗan uwa musulmi. Yasa ba a son tsiya-tsiya a auratayya kowane fanni. Wa in ta'asartum, idan kuma wajen cinikin da za su shayar muku da wannan ƴaƴa da suka haifa muku bayan saki, ko kuma kun sake su, wato da ƴaƴa, wato shayarwan, wa in ta'asartum, idan cinikin ya wuyata, ya kasa kayawa, kai ita bata sallama ba, kai ka kasa ƙari, abun ya cije. To Allah ya ce idan abun da za su sa muku zai fi ƙarfin ku, Allah ya ce babu laifi, fa saturdi'u lahu ukhra, wasu matan daban su shayar wa wannan miji da wannan jinjiri nasa, sai a karɓa daga hannun uwar tunda abu ya cije, sai a baiwa wata ko ƴar uwarsa ko yarsa ko ƙanwarsa ko wata danginsa, in za ta shayar masa a kyauta, magana ta ƙare, ko kuma ya samu wacce za ta shayar masa da rahusa, wato ya riƙa biyanta tana shayarwa fiye da uwar. Allah ya ce ya yadda. Kun ji masalaha a wajen Allah subhanahu wataala. Li yunfiq du sa'atin, na'am.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wa man qudira alayhi.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Na'am.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mayalwaci mai dukiya wanda Allah ya bashi ya tabbata ya ciyar gurgudun yalwansa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikinsa sai ya fita ya samu. To Allah ya ce shi ma ba a cire mishi fa yunfiq, ya ciyar mimma atahu Allah, wato daga abin da Allah ya bashi. Da mai dukiyan da wanda aka kuntata masa arzikin, kowannen su ya daure ya riƙe yin haka in sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Malam, kaji alƙawari dai an biyo nan dokoki har yanzu. Da sannu Allah zai sa la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora wa rai sai gurgudun abin da ya bata. Ba a ce ta yi abin da ya fi ƙarfinta ba. To a daure a yi haka ɗin, sai ya ji alullahu ba da usurin yusura. Da sannu Allah zai sanya yusrin, yusuran kai, wani sauƙi ba da usurin, bayan tsanin da kuke ciki. Malam, Allah ya riga ya buɗe ƙofan samu. In dai za ku yi hakan, shi Allah alƙawari na aujensa zai buɗa muku, don samun yana wajensa. Don haka ku daure ku riƙa yin haka ɗin, sai ya ji Allahu ba'da usurin yusra. Da sannu Allah zai sanya wani sauƙi bayan tsananin da kuke ganin kuna ciki. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi?
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها فحاسبناها حسابا شديدا.
Ai shikenan mako? Na'am.
فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
To duk da faɗakarwa ne ba'dal bayani, bayan wannan bayani, kamar kokofewa Allah yake wa ka'ayyin da yawa fa min qaryatin ko alqariya aka mata umurni irin wannan, atat an amri rabbiha, ta girman kai daga umurnin Ubangiji, ta kibin dokokin.
Ta taka su, ta ce duk abin da za a yi kawai a yi. ‘Yan uwa musulmi, fa hasabnaha wa rusulihi ko da manzanninsa da Allah ya aiko. Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri wa rusuli fa hasabnaha hisaban shadidan. Allah sai ya ce muka biyo ta da azaba, muka mata bincike, bincike mai tsanani. Wa azabnaha, muka azabtar da ita azaban nukura, azaba a barka ma mummunar azaba. Ashe wannan azaba tana biyowa ne don taka wayannan dokoki, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Har ma ya ce mata fa zaqar wa bala amriha.
ذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Da haka ne fa zaqar wa bala amriha, ta ɗanɗani wato musifan al'amarinta, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana aqibatu amriha kusura. Dama ƙarshen al'amarinta ya kasance hasara ne tun daga nan duniya Allah Ubangiji ya kama ta. Yace
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Na'am.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
A'adda Allahu lahum azaban shadida, da haka ne Allah ya tattala musu azaba mai tsanani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha, ya ce to ku ji tsoron Allah, ya ku musulmi mu'minai, ya ulil albabi, ya ku masu hankali, ku bi wa'annan dokoki. A'adda Allahu lahum azaban shadida, fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu. Qad anzala Allahu ilaykum zikra. Qad anzala Allahu ilaykum zikran, wato qad anzala Allahu ilaykum kitaban, ay qad arsala Allahu ilaykum rasulan. Allah fa ya saukar muku, hakika ya saukar muku da wa'azi, tunatarwa, ya saukar muku da littafi, kuma ya aiko muku da manzon Allah. Manzon ya ce rasulan.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا.
Yace rasulan, manzo ne wanda aka aiko, inji Allah subhanahu wataala, yatalu alaikum ayatin lahi, yana karanta muku ayoyin Allah, mubayyinatin ko, waɗanda suke bayyana halal da haram, suke bayyana dokokin Allah, ko mubayyanatin, wanda aka bayyana su daki daki, daidai yanda aka bayyana dokokin auren nan, ƴan uwa musulmi. Yatalu alaikum ayatin mubayyinatin liyukhrijakum minaz zulumati, liyukhrij alladhina amanu wa amilus salihati minaz zulumati ila nur. An ba shi wannan dokokin ne shi manzon Allah don ya fidda waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai minaz zulumati, daga cikin dufai na ɓata, su je lahira su shiga wuta, ila nur, zuwa ga haske na musulunci na dokokin Allah nan, su je lahira su shiga aljanna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yu'min billahi, wanda duk yake imani da Allah, wa ya'mal salihan, yana aikata wannan ayyuka mai kyau, Allah ya ce yukaffir anhu sayyi'atihi, ko Allah zai kankare masa dukkan laifukansa, wa yudkhilhu, kuma ya shigar da shi jannatin, gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, kuma an kaddara musu dawama irin waɗannan mutanen kirki har abada a gidan aljanna. Allah da kansa ji kai, kadi ahsanallahu lahu rizqa. Duk wanda ya samu haka, ya biyo waɗannan dokoki, ya je aljanna ya samu wannan, Allah ya ce kadi ahsanallahu lahu rizqa, wannan Allah ya kyautata masa arzikin duniya da na lahira. Wala tansau ayyuhar rijalu qaulallahi ta'ala, kar ku manta zancen Allah ya ku maza ma'aura, inda Allah ke ce mana walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qiluna. Matan da aka sake su suna da amfani da za ku tsare su da shi, kuna ciyar da su, kuna musu komi. Allah ya ce haqqan 'alal muttaqin, dole ne akan masu wato tsoron Allah. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku dokokinsa la'allakum ta'qilun, don ku zamo masu hankali. Yanzu sai iddan wafati, in mutum ya mutu ya bar matarsa. Wa fi suratul Baqara aya 234, aya 235, qala ta'ala, ya ce wallazina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Fa idza balagna.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Ya ce mana.
والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce wallazina, wa'anda yutawaffawna, ake kashe su, ake karɓar rayukansu, minkun, daga cikin ku, ku maza ma'aura mata, wa yadharuna azwajan, suna barin matan auren nasu. To matan ya tarabbasna, in mazansu sun mutu, su su zauna su jira, bi anfusihinna, da kawunansu, kar su yi aure, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Nan ana nufin arba'ata in nan watanni, sai aka ce ashhurin, tunda an sa tamyizi a tsakani, abun da zai biyo su ne kwanaki. Kar ka lissafa ka ce su zauna wata 14, babu wannan idda a duniya. Ai arba'ata sai aka ce ashhurin, wata 4, ai aka ce wa ashra, da kwana 10, shine iddatul wafati, iddan mai takaba kenan, ɗan uwa musulmi. Fa idza balagana ajalahunna, idan suka kai wata 4 da kwana 10, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku waɗanda kuke kula da su, fi ma fa'alna, cikin abun da su matan suka aikata, fi anfusihinna, da kawunansu, bil ma'arufi, na aikin alheri, shine aure. Idan ta gama ta je ta aure, wannan shikenan. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, ya ku musulmi ma'aura maza da mata, khabirun, masani ne mai baku labarin da abin da aka gudanar ranar kiyama. Yace wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا. ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Yace mana.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Aya ta biyu ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku kuma aurata, fi ma arrabtum bihi, wannan ran naka tana da ƙarfi Abdallah, fi ma arrabtum bihi, cikin abin da kuka yi jirwaye da shi mai kama da wanka, min khitibatin nisa'i, na daga neman aure. Khitiba shine neman aure. In an rufe kha'in ya zama khutuba, ya zama wa'azi ko bayani, dan uwa musulmi. Don haka min khitibatin nisa'i, na neman aure. Ga mata an mijinta ya mutu kuma bata yi wata 4 da kwana 10 ɗin ba, to Allah ya ce ku waɗanda kuke son ta, babu laifi a kanku fi ma arrabtum bihi, cikin abin da kuka yi ruwaye da shi, kuka bijiro da shi, min khitbatin nisa'i, na neman aure, au akanantum fi anfusikum, ko kuma kuna son nasu ku koye a cikin ranku, ba ku musu jirwaye mai kama da wankan ba ma, inji Allah subhanahu wata'ala. Alim Allahu, Allah ya sani ku musu jirwaye mai kama da wankan ko ku kun koye a ranku dai, Allah shi ya sani, annakum satadhkurunahunna, ko nan gaba in sun gama iddan nasu za ku tuna musu, za ku ambata musu kuna son su. Walakin duk da an yadda ku yi jirwaye mai kama da wanka, wato ku yi ɗan gugan zanen da za su gane kuna son su, la tuwa'iduhunna sirran, kar ku kulla musu alƙawari a ɓoye na aure, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai an yadda tun ba su gama iddan ba ku faɗa musu zance mai kyawu, wato wanda za su gane, ya su gane kuna son su, wato amma banda alƙawarin kulla aure cewa to fa kin sani in kin gama idda fa ina nan ina jira, to wannan Allah ya haramta, Allah ya hana. Wannan Allah ya hana. Abinda ake yi, kana iya ka gaishe da ka ce ai kin yi asarar miji, kuma ke ma matar kirki ce, duk wanda ya same ki ya samu mata, ya huce takaicin mata. Kaga in ta ji irin wannan maganganu za ta yi ta tunani wannan ko anya ba sona yake ba. To Allah ya yarda ku irin wannan ruwaye mai kama da wanka a mace mai takaba, ita wanda aka sake ta mai idda, mai mijinta bai mutu ba, ita ba a mata. In ka ce za ka mata jirwaye, za ka sha gora, don matar wani ne kuma yana nan da rai kuma bata gama idda ba.
Amma wanda mijinta ya mutu, Allah ya ce wala junaha alaikum fi ma arabtum bihi, mijinta ya mutu baya duniya, Allah ya yarda kuma su jirwaye mai kama da wanka. Idan hali ya haɗa ka da magana da ita, ka gaishe ta da rashin da ta mijinta, kana iya ka ce mata ai ke ma duk wanda ya same ki ya samu mace ta kirki kan, ai baiwar Allah ce ke. Irin wannan maganganu wanda za ta tunani anya ko kana son ta ne, Allah ya yarda ku yi, amma a mace mai takaba kawai. Don haka banda wanda bata mijinta yake da rai ta saki, ba a mata wannan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, za ku iya musu haka, amma kar ku kulla sirrin aure da su, illa an taqulu qawlan ma'rufa. Don haka sai dai ku faɗa masa zance irin wannan, in ji Allah. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kar ku yadda ku kulla niyan aure da mata waɗanda ba su gama takaba ba, hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai lokacin da iddan ya kai ajalinsa, wata 4 da kwana 10. Wa alamu, ku sani dai ya ku maza musulmi ma'aurata maza da mata, anna Allah, lalle Allah, ya alamu, yana sanin ma fi anfusikum, duk abin da kuka kunsa a cikin rayukanku. Fa hazaruhu, ku kiyayi Allah, ku tsare dokokinsa. Wa alamu, ku sani fa, anna Allah, lalle Allah, gafuru, mai gafara ne. In akwai wanda yayi wanda ya wuce wannan kafin nan, to ya tuba, Allah zai gafarta masa. Rahimun, kuma Allah mai jin kai ne. Wa fi surati, wannan Bakara din da yayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, aya ta 240, qala ta'ala, Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Fa in kharajna.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Yace mana
والله عزيز حكيم.
Wannan aya ita ce ta ƙarshe a wannan darasi namu, insha Allah sai wani lokaci kuma in Allah ya sada mu. Wallazina, waɗanda, yutawaffawna dai suke mutuwa, minkum, daga cikin ku, ku maza ma'aura mata, wa yadharuna azwajan, kuma suna barin mazan nasu, matan nasu, su mutu su bar matansu a cikin gidajensu su da suka mutu. To wasiyatan li azwajihim, su tabbata su yi wasiya ga matan nasu, mata'an, su yi samu kayan amfani, su yi amfani da inda suke, ilal hauli, zuwa ga shekara, gaira ikhrajin, ba tare da fitarwa ba. Wato duk wanda zai mutu ya yi wa matansa wasiya ce, wato ko da ba ku samu aure da wuri ba, wato kuma gashi nan waɗanda ba su da halin da za su je su zauna a wani wuri, to na ba ku wasiya ku zauna a gidana zuwa shekara guda, kar a fudda ku. Wannan shine abin da Allah ya ce ayi wa mata, domin mata marayu ne. Wata ma ka auro ta, ka kawo ta bariki ma iyayenta ma sun gama mutuwa, kai ne uwarta, kai ne ubanta. Don haka Allah da tausayin mata ya ce to duk waɗanda za su mutu su bar matansu, idan sun samu dama su yi wannan wasiya, haka Allah ya aje wasiyan nan a Alƙur'ani gata. Ko da bai samu ba, ku magada in kun samu wannan aya a Alƙur'ani, to za ku ce su zauna zuwa shekara guda. Balle ba kowace mace ce za ta shekara guda bayan mutuwar mijinta ba ta yi aure ba, sai irin tsofi wanda ko ƙarfinsu ya ƙare, ko dai wanda dai Allah ya ɗora mata dai bata samu miji ba. Akan yi haka wannan. To wa'annan Allah ya tausaya musu, ya ce a musu wasiya su zauna a inda suke su yi amfani da shi ghaira ikhrajin. Wannan ayar ce maluma suke cewa tunda dai ai mata suna da gado a wajen mijinsu, wato ai wannan ayar an shafe ta, ayar gado an shafe ta. A'a, Allah ne ya saukar da ayan gado, Allah ne ya saukar da wannan. Wata matar ma in ka fidda ita ina za ta je, ƴan uwa musulmi? Don haka Qur'ani dai ya nuna a musu wasiya ko da ta kwana kenan, ba su samu miji da wuri ba, ko ba su da gatan inda za su je, a dai musu wasiya na shekara guda a inda suke, ghaira ikhrajin, har Allah ya ƙarin bayani ya ce ba tare da fitarwa ba, kar a fidda su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai magana ta ƙare. Amma fa in kharajana, idan matan suka fita da kansu, fala junaha alaikum, ku waɗanda aka ɗora wa gado da wannan wasiya, babu laifi a kanku in matan ne suka fita da kansu, fi ma fa'alna, amma cikin abin da suka aikata, fi anfusihinna, ga kawunansu, min ma'arufin, na aikin alheri, shine aure. Ko da an ba da shekara ta samu miji, shekara a kaga za ta fita daga gidan kenan. To ai kaga babu laifi akan ku waɗanda aka bar wa wasiya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala junaha alaikum fi ma fa'alna fi, wallahu, Allah ya ce azizun, mabuwayi ne. Kada kuntatawa waɗannan mata, mata marayu ne, ba su da ƙarfi. Don haka kar a nuna musu fin ƙarfi, kar a walakanta su.
Ko da bayan mijinsu ya mutu ne, in ji Allah. Wallahu, Allah azizun, mabuwayi ne fa, duk wanda ya taka masa in ya tashi kama shi ba zai gagara ba. Hakimun kuma goni ga tsara dokokinsa. Wayannan dokoki Allah ne ya tsara su. Haka in ana son zaman lafiya da Allah kuma ana son zaman lafiya a nan duniya na rayuwar ma, to haka za a aiwatar da wayannan dokoki, ɗan uwa musulmi. To ɗan uwa, wannan shine ƙarshen wannan darasin namu a halin yanzu, sai in Allah ya haɗa mu kuma a cikin wani darasi mai zuwa, in Allah ya yarda, a cikin fasalin aure. Don haka a inda duk muka yi kuskure, Allah Ubangiji ka gafarta mana. A inda muka samu dace daga Allah, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada kuma ya ba mu ikon aiki da wannan ayoyi na Alƙur'ani. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Allah muna roƙonka, ya Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, albarka wannan Alƙur'ani naka, Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka kare mu a garuruwa, ka kare mu a hanyoyi, ka kare mu a daji. Allah Ubangiji ka ba mu kariya, ka ba mu zaman lafiya, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah ka saukar mana da walwala da kuma arziki a wannan ƙasa tamu, kasuwanci ya farfaɗo, masu aikin hannu su samu. Ya Allah kai mana haka baka Alƙur'ani. Kuma muna roƙon Allah ƙasashen makota kamar irin Nijar wanda muke makota kuma uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ka zaunar da su lafiya, su ma ka kare su bala'in yaƙi. Allah ka saukar da wannan walwala da arziki a wannan ƙasa su kamar yadda tamuwa muke mata addu'a, ƴan uwa musulmi, da sauran ƙasashe makotanmu. Allah Ubangiji ka gafarta mana, Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah kar ka tabar da mu a nan duniya da lahira. Allah ka karɓi addu'o'in mu kuma ka karɓi addu'o'in masu son mu taimake su addu'a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka karɓa mana, Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.